Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su farauto masa Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin kafirai, wanda lokacin da manzon Allah ya tura da 'yan aike wajen shi yana kiran shi zuwa ga musulunci, a ka'idar su koda ta da ta jahiliya ba a kashe ɗan aike, ba a kashe ambasada, ba a kashe jakada, amma sai suka kama shi, suka kama 'yan aiken manzon Allah suka karkashe. Manzon Allah sai ya bayar da umarni ga sahabbansa, ya ce duk inda aka ga Sumama ibn Usal hayyan aw mayyitan a kawo masa shi. To sahabbai ku tunda manzo Allah ya umarni sai an zo da shi kowaye shi. Saboda haka ya je ya taho akan hanyarsa daga garin su zashi Makka dan ya je ziyara irin wanda mutanen jahiliya suke a ɗakin Ka'aba, sai sahabbai suka ci karo da shi, suka fatattaki sojojinsa, suka kama shi, suka zo da shi a gaban manzon Allah da ransa. Da aka kawo shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kai shi cikin masallaci ku daure shi fi ihda sawaril masjid, a ɗaya daga cikin filas ginshiki cikin ginshikan masallaci, a kama shi a daure shi. To ai kaga a lokacin kafiri ne. Aka shigar da shi aka daure shi a cikin masallacin Annabi, kwanansa uku a wannan wurin a daure ko wani abu makamancin haka. Manzon Allah ya sa aka riƙa daho masa abinci daga gidansa ana kawo mashi. Idan ya zo ya same shi ya ce Sumama, ba kai ne kaka sai yan aike na bai? Ce ni ne. Ya ce to me kake tsammanin zan maka, kana da ta cewa? Yo ni ko ina da ta cewa ne manzon Allah, in dai har ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci kisa, tun da ni ma na kashe maka mutane. In ko ka yafe min, yo ai dama mutane sun san kai mai yafewa ne, ba bakon abu kai ba, ka saba da kyauta, ka saba da afuwa. Manzon Allah ya murmushi ya ƙyale shi. Washe gari ma aka kawo masa abinci ci, manzon Allah ya sake masa wannan tambayar, shi kuma ya sake mai da wannan ansa. Har sai da aka yi kwana uku a haka, manzon Allah ya ce Sumama, ya kalli sahabbai ce ku kunce Sumama, yayi tafiyarsa. Yayi mamakin yadda manzo Allah ya sami iko a kansa, yaya bai kashe shi ba, ko bayan shi yayi kisa, me yasa bai kashe shi ba? Afuwun anil jani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka sake shi har bayan ya tafi sai ya sake tunani, sai ya dawo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anta rasulullah, na shaida lalle ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, lalle kai manzon Allah ne. Ya musulunta saboda kyakkyawar mu'amala da manzon Allah ya masa. Wannan ke nuna da yawa daga cikin mutane sukan musulunta a sakamakon kyakkyawar mu'amala, waɗansu kuma sai an gwabza yaƙi, an yi jihadi, maza sun daku da maza sannan su shigo, waɗansu kuma sai an ba su kyauta. Da yawa daga cikin masu aikin saɓo, wani inda zai sha giya so 100 kai masa bulala so 100 kai ta yi ba zai taɓa tuba ba, amma sai kai masa wata kyakkyawar mu'amala sai ya tuba. Ga abin da ya faru dangane da ɗaya daga cikin sojojin musulmai da aka je harbul qadisiyya, gazwatul qadisiyya ko harbul qadisiyya da shi, yaƙin da aka yi na buɗe daular fasha. Mutum ne wanda yake mai yawan shan giya, idan ya sha giya a kama shi a yi masa bulala. Sahabbai sun tafi da shi a filin yaƙi kuma ya sake shan giya. Za a yi masa haddi, suka tuna hadisin manzon Allah cewa ka ba a yin haddi idan an je garin kafirai sai an koma gida, dan kar wanda za a yi wa haddin yayi fushi yayi ridda. Amma idan aka ƙyale aka dawo gida, kaga sai a casa shi da kyau a gida ne, in yayi fushi ma ina zai shi. Amma a can kila yayi fushi kuma ya sami mafakar siyasa, ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce kar a yanke haddi a nan, sai suka ƙyale shi, aka kama shi aka daure. Ana ta gwabza yaki, shi kuma yana daure. Sai zo sami matar kwamandan yaƙin, ya ce ki kunce ni in shiga yaƙin nan, ina jin takaici gashi maza na dukan maza, ni ina daure. Sai ka ce wata dabba, sai ka ce wani abin nan, ki kunce ni, ba dai haddi ba ne za a yi mun, in har an kashe ni a wajen yaƙin kun huta da ni, ku bulala za ku yi masa sakamakon shan giya, kuma an kashe ni ba kun huta ba. Idan ko har an ci nasara ban mutu ba, to na miki alƙawarin zan zo in mayar da kaina bari in daure kaina da kaina. Ta ce alƙawali na da kai na ce alƙawali, sai ta kunce shi. Sai ya kama dokin da kwamandan yaƙin ke amfani da shi sai ya hau, ya shiga cikin maza ana ta gwabza yaki. Kwamandan yaƙin baya da lafiya, yana leƙen shi daga sama, an masa wata rumfa yana kwance a kai, yake cewa alkarru karru abi mihjan, kai farmakin irin kai farmaki ne na abi mihjan, tumbe da dokin yake irin doki na ne, amma kuma abi mihjan yana ɗore. Duk inda ya malam nan gurin sai ga maza suna faɗuwa, saboda jarumi ne sosai. Kaga dan marisa ne fa, dan giya ne, amma kuma jarumi ne a wajen fama. Da aka ci nasara a wajen nan yaki, ya dawo da kansa ya mayar da kanshi mari ya daure kansa. Shugaban yaƙi ya ce na ga wani abin mamaki a wurin yaƙi, wani mutum mai kama da wani. Ya ce ai ni ne.
Gashi kaji kaji yadda muka yi tsakanina da iyalinka, ita ta kwance inda jira dawo. Yace to ko tunda har kayi wannan ublita bala'an hasanan, an jarrabe ka kyakkyawar jarrabawa, to wannan aikin da kai na ragargaza duniyar kafircin lokacinka ya sa a yafe maka haddin shan giya, an yafe maka. Yace ni ko tunda an daina neman haddi daga ni kuma na daina sha. Dama ina sha ne dan na san idan na sha za a yi mun bulala, da an yi bulala an wanke, na san tattar zuke sai kuma in sake sha. Amma tunda an ce daga yau an daina bulala, ni kuma na daina sha daga yau. Na da'awar musulunci tana buƙatar mutum ya yi karatu ya fahimci irin waɗannan ababen. Da'awa ta musulunci tana buƙatar karanta sira, tana buƙatar karanta tarihi, tana buƙatar fiqhu da'awa. Mutum yayi karatu wadatacce, in yi so sai ya faɗi duk abin da yake son ya faɗa.